Al'ummar Ƙauran Namoda, ba zan yi mamaki ba na ganin irin wannan abu ya fara daga cikin local government ɗin da mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu bai wakilcin su a wannan ƙarni. Ba zan yi mamaki ba don na ga wannan a Ƙauran Namoda, domin mi ita uwar tahiyat a Ƙauran Namoda ce, nan an ka haihe ta, nan kowa nata yake. To ba zan ga laihinta ba don ta ce wannan tahiya mu fara ƙaddamar da ita a Ƙauran Namoda, don kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Abu na farko, kamar yadda kuke gani, wannan tafiya an assasa ta tun da daɗewa, ba wai tahiya ba ce wadda an ka fara yau. Amma cikin local governments ɗin da ba su cikin constituency Honorable Abdulmalik Zubairu, Ƙauran Namoda ita ce ta farko wadda mun ka fara wannan aiki. Bisa ga haka, al'ummar Ƙauran Namoda, Hajiya Amina Ahmad Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ta nuna kishin gidanta, ta nuna kishin uwayenta, ta nuna kishin mahaifarta. Muna roƙo ga Allah ya ci gaba da ƙarfafa mata, ya saka mata da mahificin alkhairinsa. Kamar yadda kuka wasu sun sani, wasu ba su sani ba, wannan aiki na marayu, hidiman marayu, kacokam ita babba abun da wannan baiwa Allah ta sama gaba cikin manhohinta. In ba zan manta ba, kusan wata 2 da na wuce mun gabatar da wani program makamancin wannan a constituency office, inda muka sanya yaro sama da 200 a mataki daban-daban na makaranta, tun daga makarantar firamare har makarantar sakandare. Mun sake irin wannan a 'yan kwanakin nan, mun sake zakulo wasu marayu sama da 55, kamar yadda kuka ga wannan, su ma haka aka yi masu. Akwai tallafi na magunguna da wannan baiwa Allah ka rabawa a asibitota kashi daban-daban. Kacokam akwai wani abu da ta sake samu sai mun kirkiro da shi na cewa duk wata wadda an haka asibiti domin haihuwa, sai an bata kaya na jariri, sai an bata duk wasu emergency equipment wanda aka buƙata wurin haihuwa. Akwai makarantu allo daban-daban waɗanda mun ka zagaya mun ka raba masu kayan sanyi, musamman lokacin sanyi. Akwai randuna daban-daban da muka raba a makarantun boko kala-kala domin sauƙaƙa ma yara samun ruwan sha a makarantu. To duk wannan na ɗan shi a gurguje don in fara lurar da mutane cewa wannan tafiya fa da ɗaɗɗiyar tahiya ce. Mun dai zo Ƙauran Namoda domin mu fara ƙaddamarwa a wannan local government. Kamar yadda kuka sani, wannan abu ya samo nasaba ne tun daga shi jagoran mu a wannan hidima, jagoran mai gidanmu, jagoran ita kanta mai gidanta, Honorable Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara. Muna roƙo ga Allah ya ƙara ƙarfafa shi, wanda duk abin da muka gani Honorable Zanna Abdulmalik Zubairu ke yi, sanadiyya ta ne don ya lurar da shi, don da kanshi ya haɗa mana, ya ce duk abin da kaga ina yi, wallahi ya samo nasaba daga mai gidana wanda ya nuna man wagga hanya ita ce mai kullewa. Akwai program da an ka yi na aurar da maraya 105, wanda ga hili kowa Honorable Abdulmalik Zubairu ya faɗa ma mutane cewa suna Saudiya tare da His Excellency Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar, yake sanar da shi, ran kai daɗe, ga.
Wani abu da nake son in yi yana ɗaya daga cikin abubuwan da nika son in ƙara sawa cikin 1 year anniversary nawa, wato bikin cika shekara guda nashi, wanda nan take bayan ya gama ma mai gidan bayani, sai shi mai gidan yake ce ma Honorable Zanna, "To mi kai? Na ji kaya haka, to amma mi ka shirya za ka rarraba masu?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, ni ban shirya ba su komi ba." Ya ce, "A wannan magana ba ka farawa. Kowa, tun daga shi wanda za a auren ma da ita wadda an ka aurat, kowa sai ka ba shi kuɗi." Kuma haka ta tabbata. To kaga ita Hajiya Amina, wannan abu ya samo nasaba ne tun daga shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ya gani ne daga mai gidansa Honorable Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar. To bisa ga haka ba za mu yi mamakin da irin wa'anga abubuwa da ta gani ba take yi. Don mi? Kowa ya san Bahaushe ma na wata Hausa, bin na gaba bin Allah. Ga wani duk da na yi wata magana, mai girma Tambari ya ce amma a wani wuri barewa ka gudu ɗanta ya rairaye. To mu dai a wannan gida muna da tabbacin bi izinin lahi barewa ya da taka gudu haka ɗanta zai ta rairaye, saboda mun gani tun daga shi mai gidan namu Honorable Abdulmalik Zubairu, kamar bayanin da ya kai mana akan distinguished senator. To bisa ga haka, al'umma Ƙauran Namoda, mun zo wannan gari ne domin mu ƙaddamar da wannan al'amari zuwa ga mutanenku, kuma mu ƙaddamar da ga ƙungiya a matsayin reshe daga cikin rassan da muka fatan mu yi gaba ɗaya 14 local government da muke da su a Zamfara State. Ku sani, Hajiya Amina, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ko yaushe in muna magana da ita, akwai abubuwa wallahi ɗaya zuwa biyu wa'anda ta kasanashe ni. Tana man magana, wane kaga hidimar da mun ka ɗauko, hidima ce ta marayu da taimakon gajiyayyu. To hidimar gawa kun san yadda take, hidima ce ta Allah, hidima ce ta tsoron Allah, hidima ce ta sanya ikilasi a cikin zuciyarka. Al'ummar Ƙauran Namoda, abinda nika so in sanar da ku, ina cikin jagorori na wannan ƙungiya. In ba ku sani ba, ku sani, wallahi amana ce Hajiya Amina ta damƙa mana. Kuma wallahi, wallahi, wallahi uku annan ni dai da ni da idona da ganina, wallahi ba zan bari a yi zalunci ba. In kana tunanin wagga tahiya akwai zalunci cikinta, ko kuma ka shigo ne da wata manufa ba ta sadaukar da kai ba da yi don Allah, to ka canza tunani, don wallahi ba mu iya tahiya da kai. Hidima ce ta tsoron Allah, hidima ce ta amana. To dole sai ka sanya amana da tsoron Allah cikin zuciyarka. Kada a ce ma wane ga abu an ɗauko an baka, ga wa'anda aka so a yi ma hidiman nan, ka zo ka sa zuciyarka ga cewa a'a, kai sai ka sa ɗanka ko ɗan uwanka. Ba mu hana ba in dai maraya ne, ko kuma ɗan uwan nan naka gajiyayye ne, kai ba ka iya mai hidima, hidima ta zo, to wannan kana da damar da za ka sanya shi. Amma mu fahimci cewa duk wa'anda ka sa ɗayan masu galihu ne, wa'anda uwayensu suna iya masu abu, ga wa'anda uwayensu ba su iya ma, ka ɗauko wa'anda uwayensu ka iya ma kasa, to ka sani wallahi za mu samu matsala da kai. Bisa ga haka, jagororin wannan tahiya, ku sa wannan a zuciyarku. Malam ya gabatar mana da ayoyi, ya gabatar da nasiha. Ayoyin nan da malam ya karanto sai da ya fassara mana su, don gakka ce malam ya karanto su ya basu da Larabci, baka san ina sun kamar da gaba ba. Wallahi in ana magana ta maraya ko ta gajiyayye, to ka sani amana ce wadda in ka ci ta, Wallahi Allah na iya, ba ma wai sai an koma gaba ne ba, tun duniya kana iya fara ganin sakamako. To ina mai roƙo gare ku da mu hakku mu sanya tsoron Allah, mu riƙe amanar da wannan baiwa Allah ta damƙa mana. Muna roƙo ga Allah ya ba mu iko da ƙwarin gwiwar riƙe wannan amana da ta ba mu. Kuma ina maku fata alkhairi, kamar yadda muka zo muka ga kun fara gabatarwa haka, za mu ga canji fiye da tunaninmu duk sadda wani program ya sake tashi. Da fatar Allah shi ba mu ikon ɗauka. Abu na gaba, jama'a, mun sani wagga hidima ta don Allah muka yinta, amma Bahaushe ya ce da ruwan ido koko da ruwan ciki akan jawo na rijiya. To ku sani, mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu yayanmu ne, kuma mu gwargwado gwargwado mun san wa a honorable. Kuma ko ba a faɗa ma Honorable Abdulmalik Zubairu ba, ga ƙarnin da muke ciki a Zamfara, a wanga ƙarni, to kai kanka ko dai baka shinshini labari ba, sai ka ji mushinniyar shi zuwa ga wani. Ni dai yanzu a Zamfara ko a kai ba ma Zamfara ba, Najeriya ka cokam sofa ban ga ɗan majalisar da kayin abubuwan da Honorable Abdulmalik Zubairu ka yi ba. Wallahi in zan fara mentioning ni wa'anda ni sani ta wurina, wallahi muna iya kai har ƙarhe 10 na dare nan ban gama lissaho alherin Honorable Abdulmalik Zubairu ba. To muna roƙo ga Allah shi ƙarfafa mashi manuhohin shi na alkhairi, Allah shi ci gaba da dafa mashi cikinsu, kurakuran da a ciki Allah shi kawo gyara cikinsu. Muna roƙo ga Allah, ya saba haɗi, ya ce wallahi ya haɗi gabanmu, wallahi in shugabanni na uwayen gida nai za su ce Honorable tahi mun baka dama, wallahi ginin da sun kai na shekara 4, kai ba 4 ba, 8, wallahi ina da yaƙinin sati 2 wallahi duk Honorable Abdulmalik Zubairu na wace su. Don shirye yake, yana da manuwa, ya san al'umma, ya san bukatun al'umma, ya san mi'a basic need na al'umma. To muna roƙo ga Allah shi ƙarfafa mashi, ya kai mana shi bigiren da mu kan mu ba mu tunani, don mun san mutum ne mai amana, mutum ne mai aƙida, mutum ne mai son al'umma, wanda koyaushe ya kwana ya tashi. Wallahi in za ka bari in haɗa maku wani abu gaba ɗaya, tun daga Bungudu, Kaduna, Abuja, wallahi ban ga inda Abdulmalik Zubairu ka kwana awa 5 ba na rayuwa ta yi. Babu inda ban bi shi ba kwana, wallahi ban san yana iya kwana awa 5 ba. Kuma ba komi ya kawo haka ba, don al'umma ta yi. Hasali ma akwai nisan da muna tare da shi, ni ce ranka ya daɗe, ni wallahi ga firejar ban ya ɗaukar rabinta. To muna roƙo ga Allah, Allah shi ƙarfafa ma Honorable Abdulmalik Zubairu, Allah ka ba shi abun da mu kanmu ba mu tunani a kan shi. Allah buƙatocin shi na alkhairi Allah shi biya mashi, na sharri Allah shi canza mashi su zuwa alkhairi. Ita kuma wannan boyan Allah, Allah shi ƙarfafa mata, Allah shi ƙara ba ta ƙwarin gwiwar taimakon bayan Allah marayu ga
Mutum ne mai alƙawali. Kuma shi Abdulaziz Yari Abubakar a matsayin yana uba a cikin wannan tafiya tamu ta jihar Zamfara, muna godiya bisa ga irin yadda yake ba da kulawa ta ga shi mai gidanmu kuma mai gidan uwar gidanmu, Hajiya Aminatu Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, uwan marayun Ƙaura Namoda. Muna ganin duk wannan sila an riga an samo ta ne bisa ga irin kulawar da ake samu ga jagora. Jagora, muna godiya bisa ga irin amanar da kai riga kai riƙe ta wannan bawan Allah a matsayin yana ɗa gare ka. Yau an waye gari ga mata ta ta zo ta launching ɗin marayu a garin Ƙauran Namoda ƙwara 150 domin ta gina rayuwarsu, ta inganta su, ta nuna musu na cewa za su ji daɗi ga yadda kowane mai uba da uwa ke jin daɗi a cikin faɗin jihar Zamfara. Abinda nake so in sanar da ku, Cikin jawabin da nake a halin yanzu, wannan boyar Allah ta ɗauko wannan tsari na tun shekarun baya da mai gidanta yake ɗan majalisar tarayya, shekara 8 wayanda suka wuce take wannan hidima a cikin wannan faɗin jiha. Wannan aiki ta kawo shi ne a yau a cibiyarta, a garinta, garin Ƙauran Namoda, garin da take alfahari da shi, inda an ka haihe ta, inda kuma zariyarta ta riga ta hito, domin ta nuna ma danginta da masoya al'ummar jihar Zamfara a yi kishi, a riƙe marayu a matsayin su marayu ba su da wani wanda sun ka dogara gare shi in ba Allah ba. Yana da kyau a taimaka ma rayuwa, ba ita ɗaya ba, duk wani mai hannu da shuni a faɗin jihar Zamfara muna son ya yi koyi da abin da wannan boyar Allah ta ɗauko tana yi. Yau wannan launching na kayayyaki da kuke gani, idan kun diba marayu ne, ga su nan full an riga an aza su. Da wannan muke son mu yi amfani da wannan dama domin mu isar da saƙonmu ga al'ummar jihar Zamfara, especially 'yan siyasa wayanda suke ganin na cewa suna yin abubuwa daban-daban a faɗin jihar Zamfara. To ga aiki na alheri. Wannan aiki yau komi matsayinka, idan kana gwamna ko wani abu ne, ba ka riƙa maraye ba ka yi komi ba. Da wannan nake godiya bisa ga damar da aka riga aka bani a matsayin wannan foundation na uwan marayu ta Ƙauran Namoda, Alhaji Aminatu Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, kuma ta ce a faɗa muku ku yi haƙuri, wannan abin da an ka fara so mu taɓina da izinin Allah, in Allah ya ƙaddari uwan marayu a halin yanzu wannan aikin da ta kai ba ta ma Najeriya ba, amma ta ba da damar domin a zo a gudanar da wannan aiki a cikin cibiyarta inda ta riga ta haihu, wai ta hito a Ƙauran Namoda Local Government. Yana da kyau mutanen Ƙauran Namoda, don Allah don Annabi, wannan boyar Allah abin da ta riga ta yi ta nuna tana da kishi da ku, kuma ta nuna a matsayin ɗiya take gare ku, kuma ta yadda da abin da duk an ka riga an ka zo da shi. Wannan tafiya ta amana ce, kuma abin da ya kawo mu ba mu zo da nuhin wata siyasa ko wani abu ba, aiki ne na Allah shi ya kawo mu, shi mun ka zo mu yi, kuma mun zo mun kaddamar daidai wannan lokaci, kuma na fata Allah maɗaukakin sarki ya saka mata da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alhamdulillahi, a wannan abu ba abin da za mu sai mu yi ma Allah godiya, saboda a gaskiya a jihar Zamfara samun Abdulmalik Zanna ba ƙaramin nasara ne ba, ba ƙaramin cigaba ne ba wai jihar Zamfara ba, a ƙasa baki ɗaya. Irin yadda yake taimakon al'umma, most especially waɗanda ya zan cewa ba su da galihu, mafi yawanci marayu da addinin Allah. To duk a faɗin jihar Zamfara idan ka cire shehi jagora, to babu na biyun shi bisa magana ta tsakani da Allah ta gaskiya. To kun ga samun Abdulmalik ba ƙaramin abu ne ba a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, wanda yake alhamdulillahi ga shi mai ɗakin shi tana kwaikwayo da irin wannan aiki na alheri. Yanzu nan ba a san iyakar wanda fensir wanga mahaifin shi bai da shi saboda maraya ne, wanda ƙila ke ɗaukar nauyin shi, abubuwa su yi mai yawa. Amma yau an waye gari ga uniform, ga takalma, ga littattafai. To yaro ko da yau ba zai da abin da zai karya ta makaranta ba, zai ji daɗi na cewa ya ga cewa ya tai makarantar nan. Saboda mi? Saboda yana ganin cewa an tsaftace shi, an ba shi uniform, an ba shi takalma, an ba shi littattafai, an ba shi jaka. To wannan abu ba ƙaramin abu ne ba ga wannan ita uwan marayu da ta yi wanga tunani. Kuma kamar yadda mai jawabi na gaba Bileja ya faɗi, shi na ɗaya daga cikin abin da ya kamata 'yan siyasa su ɗauki ƙuduri na taimaka ma al'umma. Yau waɗanga bayan Allah har su mutu ba za su taɓa manta da alherin da wannan uwar marayu ta yi musu ba. 'Yan uwansu ba za su taɓa manta da wannan alheri da uwar marayu ta yi musu ba. To wannan ba ƙaramin abu ne ba. Dama ire-iren haka ake so ga al'umma, waɗanda za su iya taimakon waɗanda a ƙasa gare su. Shi na sa koyaushe ake cewa ka dibi na baya gare ka, ba abun da an na gaba gare ka ba. In kana dibin na gaba gare ka, babu sadda za ka gode ma Allah. Amma idan kana diba bayanka, kana ganin waɗanda ka hiya, ka Taimaka masu. To shi na sa ko yaushe za ka ma Allah godiya bisa ga ni'imar da ya yi maka. To alhamdulillahi, ba zan cika jawabi ba, surutu mai yawa, saboda lokaci ya yi. Ubangiji Allah, wannan baiwar Allah, Allah ya saka mata da alheri, Allah shi biya mata da gidan aljanna. Mahaifanta da mijinta kuma su ma Allah ya saka musu da alheri. Bukatar wannan bawan Allah mijin nata, abunda duk ya zama alheri a jihar Zamfara da kasa baki ɗaya, Ubangiji Allah shi bashi shi. Allah shi taimaka, Allah shi mun da jagora. Wassalamu alaikum.
Subhanahu wa ta'ala koma mai komai da ya nuna mana wannan rana mai albarka ta kaddamar da wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Hajiya Amina Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, uwar marayu. Ubangiji Allah ya ƙara mata ƙarin gwiwa na taimakon marayu. Ina mai yi wa manyan baƙinmu na nesa da na kusa sannu da zuwa. Ina miƙa godiya ta ga Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu tare da ubangidanmu baki ɗaya, Sanata Abdulaziz Abubakar Shattima Mafara. Muna godiya sosai da dukkan wani jagoranci wanda suke mana domin tabbatar da komai yana tafiya akan marayu lafiya. Muna miƙa cikakkiyar godiya ga Hajiya Amina Abdulmalik Zubairu Bungudu, uwar marayu. Ubangiji Allah ya saka mata da alheri baki ɗaya. Sannan Allah Ubangiji ya ba ƙasarmu Najeriya zaman lafiya da Zamfara gaba ɗaya. Muna godiya sosai, Allah ya saka musu da alkhairi.
A'a, assalamu alaikum. To, a madadin ni kaina da sauran jama'a da suke cikin matsaloli na rayuwa, da ni kaina da kuma iyalaina da iyalan gidanmu, gashi na ba da wannan tallafi na samu yara su koma gida lafiya akan matsayin transport 100,000 ne.
Domin a taimaka ma wannan gidauniya ta ci gaba da aiwatar da wannan marayu. Kuma wa'annan kuɗi da muka zo da su, babu alƙawali, ba ta ka dawo, ba transfer. A madadin wannan kwamiti, ina son yawan da wannan dama domin gabatar da su ga wakiliyar Hajiya Amina Foundation, domin in gabatar da wannan kuɗi naira 300,000, ga su lakadan ba a jara. Hajiya, a madadin mai gidana Alhaji Hayya Kuryan Madaro Aminin Zanna, sanarwa ta same mu da sayan safiyar nan, ya ga ya dace ya turo mu domin mu gabatar da wannan tallafi na kuɗi naira 300,000. Kuma mun ja kunnan wannan gidauniya da duk abin da za ta tattara da mu kafin sati ɗaya domin mu yi shirin da wannan ya kai mu da wai wannan. A madadin mai gidana, ina so in wanda wannan dama in gabatar da wannan kuɗi, ga su. Wannan kuɗi, Hajiya, ina gabatar da su. Da ƙarshe.
Ga iyayenku da sun rasu sun basu sun ba maku ɗaya. Ina marayu? Ina marayu? Mi kuka son ku zama in kun girma? Kuna son ku zama gwamna ko ku zama shugaban ƙasa? To akwai ina likitota? Akwai masu su zama likitota nan? To ya za a zanna a yi likitota? Sai kun yi karatu. Ku yi karatu idan kun je makaranta, kuma ku mai da hankali ku yi karatu. Kuna ji na ko? Uwayen ɗiya marayu wanda ƙanana an ka mutu an ka bar ku, ba aure a gaban ku ba. Ku ɗaura ɗamara ku ce ku yi kasuwa domin ku taimaki ɗiyanku. Yau yan an mutu kai an ka mutu ma, babu taimakon da za a iya yi maka, ba mai taimakon ka sai Allah. To don haka ku ɗaura ɗamara ku shiga kasuwa domin ku samu ma ɗiyanku abin da za su ci su yi makaratu. Ina kira gare ku uwaye mata, ga ku je kuna yawon bara ko kuna yawon wurin yan uwa ko makwabta, duk ba su taimake ku ba. Allah ɗaka iya taimakon mutum. Don haka ku mai da hankali, ku ɗaura ɗamara. Marayu ku, Allah wata ni'ima ce da Allah subhanahu wa Ta'ala ya azurta ku domin ya jarabta imanin ku ya gani. In kuka yi haƙuri, za ku cimma jaraba, kuma in Allah da Allah zai muku albarka, kuma zai sa muku albarka. Ubangiji Allah shi muku albarka. Wannan uwan marayu, Hajiya Amina matar Zanna, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Dukan bukatocinta na alkhairi, Allah ka cika mata da ita da mai gidanta. Dukan nufi ne na alkhairi, Ubangiji Allah ka bashi, ba mu zama lafiya, kuma ka cika mu da burin mu, ka zannar da ƙasar mu lafiya, zannar jihar Zamfara baki ɗaya, ka ba mu aminci dawwamamme, ka kawo mu da zama lahiya dawwamamme.
Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Duk da dai babu lokaci, ba sai na tsaya na gabatar da mutane ba kamin in ci gaba da jawabin da zan yi. Da farko dai muna yi wa wannan baiwa Allah godiya bisa ga namijin ƙoƙarin da take yi akan marayu, wato Hajiya Amina Abdulmalik Zannan Bungudu. Alkhairi tunda take tare da Abdulmalik dole ta yi shi. Wallahi ba ita da take matar shi ba, ko mu da muke tare da shi, wanda jiya jiya muka haɗu da shi, akwai abubuwa da yawa da suka canju ga rayuwarmu. Duk wanda bai alheri ya zauna da Abdulmalik, wallahi sai ya alheri, dole ne. Saboda wani abun in ka ga yana yin shi, dole ne ya burge ka. A bisa ga haka, ina yi wa Hajiya Amina godiya ta musamman. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma wannan program da ta ɗauko na taimakon marayu, to muna ƙara ba ta shawara da ƙarfin gwiwa na ta ci gaba. Wallahi taimakon Allah yana nan tare da ita. Ba inda za ta sa gabanta wallahi Allah bai taimake ta ba, don tana ganin abin da Abdulmalik Zanna ke yi. Shi yasa kusan in ce in ka cire mai gidan shi Abdulaziz Yari Abubakar, wallahi ya gagari kowa jihar ga. Duk inda ka je ka isko mutum 10, idan ka yi magana Honorable Abdulmalik Zubairu, sai tara sun ansa maka. Wanda bai ansa ma ba cikon na goman, to in ka bibiya ba mutum ba ne mai son cigaban rayuwa ta shi, tashi ta kai ne, ba mata al'umma ba. Don duk wanda ke taimakon mutane, Abdulmalik Zubairu, wallahi ni shahidi ne, ni shaida ne, bai da lokacin kai ne wallahi. Kuma wallahi iyali ne su kansu, wallahi tallahi lokacin da yake ba al'umma, wallahi bai ba su shi. Mafarkin shi al'umma, komai nashi al'umma. Don haka Allah ya ƙara shige mai gaba, ya ƙara mai jagoranci. Sannan Allah ya ƙara taimakon Honorable Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ba mu da irin shi yanzu jihar ga. Alhamdulillah, Allah ya ƙara ƙaro mai abun ba mu. Bisa ga wannan, a madadin Honorable Abdulmalik Zubairu, duk da dai ni ɗan kasuwa ne kuma mai tasowa yanzu kuma ɗan ƙaura, zan ba da tawa gudunmuwa ₦30,000 insha Allah zuwa ga wayannan marayu. Allah Ubangiji albarkace ku, albarkace rayuwarku.
Hajiya Amina Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Bayan haka muna godiya ga babban kwamitin uwan marayu na Hajiya Amina da ke babban kwamiti. Sannan muna ƙara godiya ga kwamitin uwan marayu na garin Ƙauran Namoda da suka haɗa wannan gagarumin biki na yaye wa'annan ɗalibai 150, na gabatar da wa'yan ɗalibai 150 domin a tallafa musu da uniform da jakukuna da takalma domin ya sauwaƙa musu karatu. Bayan haka muna godiya ga Honorable Villager Bisa ƙoƙarin shi da gudunmawar da ya ba da ga wannan tafiya, da lokacin shi da kuɗaɗen shi na ganin wannan tafiya ta tabbata. Bayan haka, ina kuma godiya ga tawagar da ya zo da ita bisa ƙoƙarin da suka yi da ba da lokacinsu na zuwa wannan wuri mai albarka domin ganin an gudanar da wannan biki na marayu 150. Bayan haka, ba zan gushe ba, ina godiya ga duk wanda ya samu halartar wannan biki mai albarka. Allah ya saka ma kowa ga alheri. Sannan ana cikin gudanar da wannan muhimmin al'amari, manyan bakinmu da suka zo sun yi jawabai da dama, sannan kuma sun ba da gudunmawarsu don ganin wannan tafiya ta ci gaba. Allah ya saka musu da alheri. Daga ciki akwai Honorable Aminu Jabaka, Sector Commander, da ya ba da gudunmawa 100,000 a madadin shi da iyalan shi domin taimaka ma wa'annan marayu da suka zo da kuɗin mota domin su koma gida lafiya. Allah ya saka mishi da mafificin alheri. Allah ya saka da alheri. Sannan ina kuma ƙara godiya da ƙungiyar Honorable Alhaji Hayya Kuryan Madaro da ya aiko ƙarƙashin Alhaji Bashir Ɗan Kantoma Bungudu da saƙo zunzurutun kuɗi naira 300,000 domin a taimaka ma wannan ƙungiya mai albarka ta ƙara ci gaba da gudanar da al'amuranta. Sannan ba zan gushe ba sai na yi godiya ga Honorable Aminu Faila, manaja, da ya zo da ya gabatar da 30,000 ga wani ga ƙungiya domin ita ma da wata ƙara ci gaba. Allah ya saka ma kowa da mafificin alheri. Allah mai da kowa lafiya. Allah kuma ya ba wa'yan gama rayu ƙwarin gwiwa, ya taimaka musu ga makaranta ga da aka sa su su samu abin da ake nema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina Amina sarauniya ta gaske, ta gaske. Mai zarewa ka zo ka bata take. Ga Amina ce ta ɗauke. Ga Amina dukansu sun amince. Masu kallo ku zo ku ganta take. Ko sarakai wurin ta za ya aiki. Dukan mutane suna ƙasan ki.
Me sunanka?
Abdulhamid Abubakar.
An baka uniform na makaranta?
Au, ga nan.
Yawa, jikka fa da littafai?
Ga ta nan.
Duk an baka?
Au.
Har da talkama ko?
Au.
To me zaka cewa?
Mun gode. Allah ya biya, Allah ya saka da alheri.
To, masha Allah. Yawwa, me a sunanki?
Aisha.
An baki uniform? An baki jikka? Ina take? Daga in gani. Yawwa, to aje. To aje jikkat, aje. To me zaki cewa? Allah ya saka da alheri ko? Yi go.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
To, DJ, mun gode. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyid.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.